Rikita rikita auren bashi. Idan dai a kwanakin baya ba ku manta ba, wato Sultan Abdulrazak mai fassara fina-finan nan na Indiya, wanda ya gina wani katon gida inda za a yi film house, inda a gefe guda gwamnatin jihar Kano ta turo ma'aikatanta suka kulle wannan gida, domin mutanen unguwa sun kai korafi suna cewa ba za a yi musu film house ba a unguwar ta Ɗorayi. Tuni dai cece kuce ƙara kaurewa a tsakankanin al'umma, inda wasu suke ganin ba kyauta masa ba, al'umma kuma wasu suna cewa an kyauta, tunda dai gwamnati ce ita ya kamata ta taka masa burki, ba wani abu ba. Sai dai idan muka dawo nan ɓangaren sa, shi Abdulrazak Sultan din yana ta wasu maganganu, har ma yana gunaguni da cewar munafukai ne da mahassada, don sun ga ya fara samun kuɗi ne yasa suka fara masa hassada domin a hana shi yin wannan aiki, inda ya bayyana wajen nasa a matsayin wajen kasuwanci, ba wajen ta dandali na tara baɗala ko makamancin haka ba. Ga abin da Abdulrazak ɗin yake cewa.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Wannan shine ciki da wajen film house da muka gina, wanda ake ɗan dabbarwa a kansa a yanzu haka a unguwar Ɗorayi, wanda wasu mutane tsirari guda biyu suka tashi suka ƙirƙiri maganganu marasa daɗi suka yaɗa, suka je suka dinga bi gidaje suna samun mutane suna gaya musu akan cewa an gina wani mummunan guri da zai iya ɓata musu tarbiyya ko da za a dinga yin wani abu mummuna a gurin. Shine da wannan ne dalilin da yasa muka yi bidiyo na cikin gurin muka ɗora waɗanda su aka je aka ɓata wannan su gani. Akwai masu kyakkyawar zuciya a cikinsu wanda har ga Allah ba da wani mugun nufi suke ba, rashin sani ne. Su yasa muka ɗauko cikin inda aka gina ɗin ku gani. Idan da akwai wani baƙon abu da aka yi wanda ake tunanin zai zama abin da zai ɓata wa mutane tarbiyya a cikin nan, ku kalla don Allah. Jama'a, ku kalla don Allah ku gani. Babu wani baƙon abu da muka yi a nan face irin abubuwan da muka saba zuwa muna haya a gidajen masu kuɗi muna ɗauka domin mu ɗauki fim ɗinmu, ya sa muka zo kuma muka gina shi a nan. Ta yaya wannan zai lalata tarbiyyar wani? Kai da kake waje kan hanya kana tafiya, mu da muke ciki mun killace kanmu muna ɗaukar fim ɗinmu, ta ina zai lalata ma tarbiyya idan ba shigowa ciki kai ba? Duk wanda zai ce tarbiyyarsa za ta lalace a nan, in lalatawar ma ake, sai dai in ciki misali yake tunanin ya shigo, to me haɗin nan cikin nan da waje? Kai akan hanya kake tafiya, nan guri ne a killace. Don girman Allah a dinga duk abin da za a yi a dinga yi ana jin tsoron Allah. Wasu mutanen ba komai ba ne a zuciyarsu face ƙiyayya da hassada da kuma ƙiyayyar ita harkar tamu ta fim, wanda kuma da yawa daga cikinsu wasu wallahi gani suke ɗan fim kamar wani kafiri ne ko wani ɗan wuta ne ko waye. Kuma abin da suka kasa sani shine a cikin 'yan fim ɗin nan akwai waɗanda da billahi lazi la ilaha illa huwa, ɗaya daga cikin wanda yake wannan, ɗaya daga cikin biyun wanda ya assasa wannan abin, wallahi mummunan halinsa